أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da baiwarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihinmu na Ziƙarnaini Iskandari, kamar yadda a baya muka ɗan yi shimfiɗa a kan tarihin Ziƙarnaini. To yanzu in Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda, za mu shiga cikin tarihin Ziƙarnaini Iskandari. Ziƙarnaini Iskandari, idan aka ɗauki nasabarsa, sunansa wato Iskandari ibn Fila Bashu ibn Barɗa Yunusu ibn Harmusu ibn Hardusu ibn Mandunu ibn Laɗinu. Nasabarsa tana tikewa zuwa ga Yafisu. Sannan shi kuma Yafisu, nasabarsa tana tikewa zuwa ga Isu. Isu ɗan uwan haihuwar Annabi Yaƙuba, ‘ya'ya ga Annabi Ishaƙa. To kaji inda nasabar Ziƙarnaini Iskandari take tikewa, tana tikewa izuwa ga Isu ɗan Annabi Ishaƙa. Sannan mahaifiyarsa ana kiranta da suna Halanatu, ita mahaifiyar Ziƙarnaini Iskandari, kuma ita ‘yar sarkin ƙasar Rum ce. Shi kuma mahaifin wato Ziƙarnaini Iskandari, Filabashi kenan, shi kuma sarki ne a wani gari da ake ce masa Yunayinunu, sunan garin kenan. To sarki ne a wannan garin. To wannan ta sa shi Filabashu sai ya auri Halanatu, ‘yar sarkin ƙasar Rum. To bayan ya aure ta, a kwana a tashi sai ta samu juna biyu daga Filabashu. To bayan ta samu ciki, a kwana a tashi sai wani irin ƙamshi mara daɗi sai dinga tashi daga jikin Halanatu, babar Ziƙarnaini Iskandari. Wannan ƙamshi da ya dinga tashi mara daɗi, sai ya zama da cewar Filabashi sai ya ji a ransa baya jin daɗin wannan ƙamshin. Sai ya ce da matarsa, "Wannan ƙamshin da yake tashi a jikinki ba na jin daɗinsa." Wannan ta sa sai ya shiga nema mata magunguna wanda zai warkar da wannan wato ƙamshi mara daɗi.
Ka san akan sami irin wannan, za ka ji ƙamshi ne, amma ƙamshin kuma bai da daɗi. Ba wari ba ne ba, ƙamshi ne, amma za ka ji wannan ƙamshin bai da daɗi. To irin wannan ƙamshin sai ya dinga tashi a jikin Halanatu. Wannan ta sa Fila Bashu ya shiga nema mata magani. Sai da ya je wajen wani magani, wajen wani malami masanin ilimin itatutuwa, sai ce to akwai wani itace ana ce masa wato sandurus, wannan itacen yana da ƙamshi, zan baka ka kai mata ta dinga wanka da wannan, tana shafa jikinta in ta tafasa ko ta jiƙa. Wannan ta sa ya karɓi wannan itace ya kawo wa matarsa, ta dinga tafasawa, tana sha, tana wanka, tana shafe jikinta. Sai ya zamana biyu bisa ukun wannan ƙamshi da ke tashi a jikinta ga baki ɗaya sai ya ragu, saura ɗan wani ɓurɓushin wannan ƙamshi. Wannan ta sa Fila Bashi ya ce to wannan ƙamshin gaskiya ya dame ni, ba zan iya zama da ke ba, amma ki yi haƙuri. Fila Bashi sai ya tattara ta baki ɗaya, sai ya kai ta gida wajen iyayenta, ma'ana ya rabu da ita kenan. Halanatu tana ɗauke da cikin Ziƙarnaini Iskandari. A kwana a tashi, lokacin haihuwarta ya yi, sai ta haifi ɗa namiji. Bayan ta haihu, sai aka ce to wani suna za ki ambaci wannan ɗan naki da shi? Sai ta ce na sa masa suna Sakandarus. To wannan suna Sakandarus ya samu suna ne daga sunan wancan itacen Sandurus, sai ta sa masa suna Sakandarus. Kai daga bisani ma sai ake ce masa Iskandaru. To wannan ta sa sai wannan suna Iskandaru sai ya bi wannan ɗanata. To wannan suna Iskandaru sai ake kiransa da suna Iskandaru. To shi kuma dalilin da ya sa ake kiransa da suna Ziƙarnai, malamai sun yi saɓani dalilin da ya sa ake ce masa Ziƙarnai. Shi ya sa Allah subhanahu ta'ala yana da wata al'ada, idan mutum ko wani abu ya ta'allaka da suna kaza, to Allah in ya tashi kiran sunan wannan a cikin Alƙur'ani da sunan da ya ta'allaka da shi, da shi Allah zai kira. An gane ai, kamar Annabi Yaquba, na sha ba da misali. Sunansa Yaquba, amma ake ce ma Isra'ila saboda tafiyar dare da yake yi. To Allah Alƙur'ani da ya tashi kawai sai ya ce ya Isra'ila. ‘Ya'yan Annabi Yaquba, sai Allah ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ila. Kamar Annabi Nuhu, sunansa Abdulgaffar, aka ce Abdulwahab. To amma saboda yawan kuka da yake mai shishshiƙa, sai Allah ya kira shi da suna Nuh. Allah ya ce ya Nuhu inna arsalnaka. To haka Allah ya kira shi. An gane ai, kamar misali dutse na Bani Isra'ila. An gane ai, dutse, wato sunan wannan dutsen Nasaraniyatun. An gane ai, to saboda wasu Yahudawa da suka ta'allaka a jikin wannan dutsen, sai ake ce musu Nasaraniyatun. Allah Alƙur'ani kawai sai ya ce musu Nasara ma, magana ta ƙare. An gane ai, to Allah subhanahu ta'ala yana da wannan, idan abu ya ta'allaka da suna kaza, kamar Fir'auna, sunansa Walidu ibn Mus'ab, amma dalilin da yasa wato babansa, mahaifinsa da yake zuwa yana dukansa lokacin da yake caca, in mun zo tarihin Annabi Musa za a ji, Sai ya sa inkiya tsakaninsa da abokansa, ya ce, "To zan sa muku inkiya, mahaifina yana zuwa yana dukana, ni kuma ba na so, ba zan iya dukan mahaifina ba, amma zan sa muku inkiya, idan kun ga hango mahaifina sai ku ce fir, ma'ana in gudu." Ai fir tana irin wai gudun ceton rai. Ai a Alƙur'ani Allah ya siffanta ranar alƙiyama yau mai da mutum yake gudu. To wannan gudun da Fir'auna ya ce, "Idan kun ga mahaifina ku ce fir," to sai ya sa wannan inkiya, ya ce in ya tafi sai ku ce auna dawo, sai in dawo. To yau mai firro, ranar da mutum yake gudu, gudun ceton rai. To Allah subhanahu ta'ala da ya tashi kiran Fir'auna a Alƙur'ani, Allah sai ya ajiye Walidin gaba ɗaya, Allah sai ya ce Fir'auna, sai Allah ya kira shi da wannan suna. To shi yasa haka Allah subhanahu ta'ala yake, idan abu ya ta'allaka, to shi ma Zilƙarnaini, an gane ai, wannan suna da ya ta'allaka da shi, Allah a Alƙur'ani sai kawai ya kira shi da Zilƙarnaini. Iskandaru sai ma aka ajiye shi gaba ɗaya. To wannan ta sa shi Zilƙarnaini, dalilin da ya sa aka sa mar wannan suna Zilƙarnaini, malamai sun yi saɓani. Aka ce, wato Zilƙarnaini ya yi mafarki ya riƙe wato rana, mahudar rana da mafaɗar rana. Da ya tashi aka fassara mar wannan mafarki, wannan tasa sai ake ce ma Zilƙarnaini. Wasu malaman suka ce a'a, dalilin da yasa aka sa mar Zilƙarnaini saboda ya kewaye mahudar rana, ya kewaye mafaɗar rana, shi yasa ake ce masa Zilƙarnaini. Wasu malaman suka ce a'a, dalilin da yasa ake ce masa Zilƙarnaini, yana da manyan kafaɗu dogwaye nan suna da tsayi, wanda ta sa ake ce masa Zilƙarnaini. Wasu kuma suka ce a'a, wani nama ne a nan kansa ya fito a nan, ɗaya ma ya fito a nan, sai ya zamana wannan naman ya yi tudu, nan ya tasa, nan ya tasa, sai ne dalilin da yasa ake ce masa Zilƙarnaini, saboda ya yi kamar ƙaho. Wasu malaman suka ce a'a, dalilin da yasa ake ce masa Zilƙarnaini saboda Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ilimin zahiri, ya ba shi ilimin baɗini. Sai malamai aka ce wannan dalilin yasa ake ce masa Zilƙarnaini. Wasu malaman suka ce a'a, dalilin da yasa ake ce masa Zilƙarnaini saboda ya yi kiran mutanensa izuwa ga tauhidi, sai aka dake shi a wannan naman nan na wannan ɓarin. Ya ƙara kiran mutanensa izuwa ga tauhidi, sai suka ƙara dukansa a wannan ɗaya ɓarin. Wannan ta sa ake ce ma Zilƙarnaini. Wasu malaman suka ce a'a, dalilin da yasa ake ce ma Zulƙarnaini saboda wani gashi ne ya fito a nan kansa, nan ɓarin kansa na dama, ɗaya ya fito a ɓarin kansa na hagu, sai ya tsayi. Wannan ta sa idan zai rawani, a cikin Bada'i'uz Zuhur ya ce shi ne farkon wanda ya fara ɗaura rawani, shi Zulƙarnaini, kuma shi ne farkon wanda ya fara yin musabaha, ka miƙa hannu a gaisa, shi ne farko a duniya. To wannan ta sa idan ya yi rawani, shi Zulƙarnaini, sai ya ɗaura rawanin a jikin wannan gashin na ɓangaren dama, ɓangaren hagun ma sai ya ɗaura. To sai ya zama da cewar gashi sarki, to sai ake ce masa Zulƙarnaini. Shi ne asalin zaka ga sarakunanmu idan suka yi rawani sai a yi kunne biyu. To kana ganin sarki da wannan, to ka san wannan sarki ne, Yana kwaikwayon Zulƙarnaini Iskandari ne. To wannan dalili sai ake ce masa Zulƙarnaini Iskandari. To shi ƙarnaini ɗin ai tana nufin ƙaho ne guda biyu. Ƙarnu ai ƙaho ne, an gane ai. To ƙarnaini ƙahunhuna guda biyu. To abin ya yi kama da ƙaho, shi yasa ake ce ma Zulƙarnaini. To wannan shi ne dalilin da yasa ake ce masa Zulƙarnaini, amma sunansa Iskandaru. To Zulƙarnaini, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki, shi mahaifinsa sarki ne, amma tun da ya ɗauki mahaifiyarsa lokacin da take ɗauke da cikinsa, an gane ai, ya mai da ita izuwa ga can ƙasar Rom. To mahaifinta ana kiransa da suna Darul Asgar, mahaifin ita Halanatu, to sarki ne na ƙasar Rom. An gane ai, to sai ya rasu, da ya rasu sai aka ɗauki jikansa Ziƙarnaini, sai aka ɗora shi a kan karagar kakansa, sai ya zama na cewar sarauta ta dawo hannun Ziƙarnaini. To sai zamana ya mallaki ƙasar Rome. Wannan ma dalili ne da ya mallaki ƙasar Rome, ya mallaki ƙasar Faris, sai ake ce masa Zulƙarnaini, ya mallaki Rome, ya mallaki Faris. To yanzu Zulƙarnaini ya zama sarkin Rome. A lokacin da Zulƙarnaini yake mulkin ƙasar Rome, ya haɗa wato jama'arsa baki ɗaya. A wannan lokaci ƙasar Faris tana karɓar wato haraji a ƙasashe na duniya, tana aika a karɓo mata haraji, saboda ƙasar Faris tana da ƙarfin mulki, hatta ita ƙasar Rome tana ba da haraji ga ƙasar Faris. To wannan ta sa a lokacin da Zulƙarnaini Iskandari yake mulkar ƙasar Rome, sai aka aiko masa da wasiƙa ya ba da haraji, wato ƙwan dinariya ya bayar kamar yadda kakansa Darul Asgar yake ba da ainihin wannan haraji. To Ziƙarnaini da aka kawo masa wasiƙa, ya karanta ya duba, sai ya rubuta wasiƙa, ya ce saƙo zuwa ga sarkin ƙasar Paris, wannan kaza da take ƙwan dinariya na yanka ta, ƙwan shi kuma na fasa shi, na soya shi. Wannan iya magana ne na Ziƙarnaini Iskandari, ba kaza ce take ƙwan dinariya ba, a'a, abin da yake nufi wannan ƙwan dinariyar, to sai ya siffanta kazar da take ƙwan ya yanka ta, ƙwan ya fasa ya soya, yana nufin ba zai ba da haraji ba. To saƙo da ya zo ga sarkin ƙasar Faris, da ya karanta sai ya dariya, sai ya ce a ɗauko min saulajana. Aka ɗauko saulajana, ya ce a ɗauko min kurra, aka ɗauko kurra, sannan ya ce a ɗauko min sumsumi, aka ɗauko sumsumi, sai ya haɗa su, sai ya ce a je a kai wa Ziƙarnaini Iskandari. Da aka kawo Ziƙarnaini, Ziƙarnaini da ya kalli wannan saulajana, ya kalli kurra, ya kalli sumsumi, Ziƙarnaini kawai sai ya dariya, sai ya ɗauki wannan kurra ɗin, sai ya ɗora ta a kan saulajana. Sannan shi kuma Ziƙarnaini sai ya ɗauko takarda, Sai ya rubuta saƙo zuwa ga sarkin ƙasar Faris. Na ga saƙonka ya zo zuwa gare ni, na ɗauki wannan kurra na ɗora ta akan saulajana. Abinda wannan saulajanan yake nufi, wata sanda ce, sanda ce take da tsayi, amma a kan sandar ya yi wata irin wato tulluwa, tulluwar sai ta buɗe, ya yi kamar haka misali, an ga sangalalen hannuna, ga kuma nan kan sandar, to nan ya buɗa. Don haka Ziƙarnaini Iskandari sai ya ɗauki wannan kurra, bal kenan, ai a mulmule take, sai ya ɗora ta a kan wannan saulajanan, sai ya zamana ta zama kamar sandar girma. Shi yasa zaka ga sarakuna suke riƙe sanda, idan suka riƙe sandar, akan ƙololuwar sandar zaka ga ɗan wani mulmulan abu. To shine asalin wannan saulajana. An gane ai, duk sarakuna a yanzu zaka ga suna riƙe irin wannan. To Ziƙarnaini kawai sai ya mai da wannan kamar sandar girma. An gane ai, sannan sai ya ɗauko wani abu ana ce masa khardal, sai ya ce a je a kai wa wannan sarkin ƙasar Farisa. A jikin wasiƙar sai ya ce, na kalli saulajana, na kalli kurra, na kalli sumsumi, na yi nazari a kansu. Abin da kake nufi, kana nufin ni yaro ne, in ɗauki wannan saulajana in dinga dukan kurra ɗin nan ina wasa, abin da kake nufi kenan. Don haka ni kuma na ɗauki kurra ɗin na ɗora ta akan saulajana, na mai da ita sandar mulki na. Shi kuma sumsumi, kana nufin tawagata, rindinata ba ta fi yawan adadin sumsumi ba, wani ‘'ya'yan itatuwa ne, idan ka ɓara shi cikinsa ‘'ya'ya ne, a wannan lokacin ake samun irinsa. To da haka kana nufin rindina ta ba ta fi kamar wato adadin sumsumi ba. To ni kuma ga kardal nan na aiko ma da shi. Kardal shi kuma idan ka ɓara shi, adadin ‘'ya'yan cikinsa, misali kamar mu a nan ƙasar mu ta Hausa muna da wani abu da ake ce masa bado. Idan ka ɓara bado, za ka ga wasu irin ‘'ya'ya cunkus-cunkus, sala-sala ne. Idan ka ɓara wannan salar, sai ka ga dunƙulen wannan ‘'ya'yan ‘'yan mutsi-mutsi, ba su kai girman gero ba. Haka zalika in ka sake ɓara wannan sala, to shi haka yake sala-sala. To shi kuma kardal ya fi wannan badan ‘'ya'ya da yawa a ciki. Sai ce, to ni kuma ina nufin rindina ta ta fi adadin wannan kardalin. Sai ya naɗe wasiƙar. Shi Ziƙarnaini Iskandari ya ce a je a kai wa sarkin ƙasar Faris. Wannan ta sa aka kawo wannan saƙo zuwa ga sarkin ƙasar Faris. Sarkin ƙasar Faris da ya karanta saƙon Ziƙarnaini Iskandari, wannan abu sai ya fusata shi, sai ce a haɗa man rindina, zai je ya yaƙi Ziƙarnaini Iskandari. Aiko saƙo ya zo ga Zilƙarnaini Iskandari cewa ga sarkin ƙasar Faris nan zai zo ya yaƙe ka. Ai nan da nan Zilƙarnaini shi ma ya haɗa rundunarsa, ya fito daga cikin ƙasar Rum zai nufi ƙasar Faris. Shi ma sarkin Faris ya haɗo rundunarsa, yana nufin zai zo ƙasar Rum ya yaƙi Ziƙarnaini. Sai suka haɗu a wani gari. Da suka haɗu a nan, sai yaƙi ya afku tsakanin Zilƙarnaini Iskandari da sarkin ƙasar Faris. Allah subhanahu ta'ala sai ya ba wa Zilƙarnaini nasara a wannan yaƙi. To, yaƙi sai ya zamana Ya karyewa sarkin ƙasar Faris, sai waziran sarkin ƙasar Faris guda biyu, ai da suka ga yaƙi ya karye musu, suna ganin yanzu tasu ta ƙare, don haka sai suka lallaɓa ta baya, sai suka soki sarkinsu. Wannan ya soke shi ta nan, wannan ya soke shi ta nan. Sun yi haka ne don Zulƙarnaini Iskandari ya gansu, domin ya ga cewar sun taimaka masa don su samu fada a wajen Zulƙarnaini Iskandari. Wannan ta sa Zulƙarnaini da ya ga haka sai ya ce da shi sarkin ƙasar Faris, ya kai sarkin ƙasar Faris, ba na yi haka ne na yaƙe ka ba don na ƙwace mulkinka ba, a'a, ba na yaƙe ka ba ne ba kuma don in kashe ka ba, a'a, na yaƙe ka ne don in gwada ma cewar ƙarfina ya kawo, amma ka ga waziranka su suka ci amanarka, za su kashe ka. Shi kuma sarkin ƙasar Faris ransa yana gargara, ya riƙe hannun Zulƙarnaini Iskandari ya ce, ya Zulƙarnaini, ina neman wata alfarma a gare ka, waɗannan wazirai nawa ka hukunta su hukuncin da wani waziri ba zai ƙara kwatanta irin abin da suka yi ba. Abu na farko, alfarmata kenan. Alfarmata ta biyu, ina da ‘ya ana ce mata Roshanka, ina so ka auri wannan ‘ya tawa. Zulƙarnaini ya riƙe hannun sarkin ƙasar Faris ya ce, na yi maka wannan alƙawari. To bayan ya yi masa alƙawari, a taƙaice sarkin ƙasar Faris ya rasu. Bayan ya rasu, Zulƙarnaini ya ce a kama waɗannan waziran guda biyu, aka kama su. Bayan an kama su, Zulƙarnaini ya haɗa tawagarsa baki ɗaya, sai da ya gama tara tawagarsa sannan ya hukunta su, ya kashe su. Bayan ya kashe su, Zulƙarnaini Iskandari ya mallaki wato Roshanka, ya aure ta kamar yadda ya yi alkawari ga sarkin ƙasar Faris. To yanzu Zulƙarnaini ya yaƙi Farisa kuma ya mallake ta, yanzu ta dawo a ƙarƙashinsa. To daga nan Zulƙarnaini sai ya fahimci to ƙarfinsa ya kawo. Duk ƙasar da ya zamana sarkin ƙasar yana mulki ba bisa adalci ba, Zulƙarnaini sai aika da wasiƙa ya daina zalunci ko ya yaƙar. Ya dinga yaƙar ƙasa sai ƙasashe, garuruwa garuruwa. Sai zamana Zulƙarnaini mulkinsa ya fara buwaya. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani ya ba mu labari. Allah ya ce, inna makanna lahul fil ard, ya ce haƙiƙa mun mallaka wa Zulƙarnaini duniya, wa atainahu min kulli shay'in sababa. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. To yanzu Zulƙarnaini Allah subhanahu ta'ala ya fara mallaka masa duniya, ya fara cin duniya da mulki. Shi yasa duk sarkin da zai mallaki duniya sai kaga ya yi yaƙoƙa iri-iri, ya yaƙi ƙasa kaza ya wakilta wazirinsa, ya yaƙi wannan gari ya wakil. To haka Zulƙarnaini shi ma ya fara mallakar duniya. Lokacin da Zulƙarnaini mulkinsa ya buwaya, ran nan Zulƙarnaini sai ya mafarki. A mafarkin sai Allah subhanahu ta'ala ya ce, ya Zulƙarnaini, zan aika ka izuwa wasu al'ummatai guda bakwai. Ya Zulƙarnaini, al'ummatan nan ɗaya tana mahudar rana, ana ce mata Manasik. Ɗaya tana mafaɗar rana, ana ce mata Nasik. Ɗaya tana kudancin duniya, Ana ce mata Tawil, ɗaya Hawil, ɗaya tana arewacin duniya ana ce mata Tawil. Sannan akwai al'ummatai guda uku su kuma a ƙwaryar duniya, ana ce musu Ya'ajuju wa Ma'ajuju, da akwai jinnu, da akwai insu. Waɗannan su ne al'ummatan da zan aika ka zuwa gare su. Kaga gabas, yamma, kudu, arewa huɗu, ga Ya'ajuju wa Ma'ajuju, ga jinni, ga insu, in ka haɗa bakwai. Allah subhanahu ta'ala a mafarki ya gaya wa Zilƙarnaini Iskandari zai aika shi zuwa ga waɗannan al'ummatai. To a nan za mu kwana. Allah subhanahu ta'ala ya ce zai aika Zilƙarnaini. To yanzu Zilƙarnaini akwai wato tambayar da yake wa Allah, sannan Allah subhanahu ta'ala shi kuma ya bashi amsa. To a nan za mu kwana. A ƙoli ƙauli haza, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.